Gaisuwar ta'aziyya gami da jajantawa zuwa ga 'yan uwanmu 'yan ƙasa 'yan Nijar da suka tsinci kansu cikin mawuyacin hali sakamakon jarabawa daga inda lahi da ambaliya ta yi sanadiyar salwancewar gidaje da yawa gami da ma rayuka a cikin sassa daban-daban na ƙasar nan. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah gafarta musu, ya sa kwanciya ta zama hutawa ce. Wanda suka jikkata, Ubangiji Allah ya kara kawo sauƙi. Haka zalika muna jajanta 'yan uwanmu 'yan ƙasa makwabciya tarayyar Najeriya da suka tsinci kansu su ma cikin irin wannan jarabawa ta ambaliya. Allah maida musu da mafi alheri. Haka zalika muna jinjina ma hukumomin makwabciya tarayyar Najeriya, musamman ma mataimakin shugaban ita wannan ƙasa, mai girma Kashim Shettima, sakamakon zaburar da ya yi cikin gaugawa lokacin da makamanciyar wannan ambaliya ta shahi al'ummar jihar Maiduguri. Wannan zuwa cikin gaugawa ba tare da ɓata lokaci ba, ya yi musu jawabi irin na jajantawa, ya kuma isar da saƙon shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, mai girma Ahmad Bola Tinubu, inda ya kwatanta cewa wajibinsu ne, saboda akwai nauyin al'umma da ya rataya a bisa kanuwansu, na su zo su ba su agaji cikin gaugawa kuma su ɗauki matakan da duka suka dace. Haka zalika ya yi godiya zuwa ga hukumomin jihar Borno, musamman ma gwamnan jihar da kuma makarabban da ke rufa mashi baya. To wannan shine ake ce ma jagoranci, alama ce wadda take nuna bambamci mai yawa tsakanin mulki irin na demokaradiyya da kuma mulki irin na kama karya. Kasancewar mu ma a cikin ƙasar mu jamhuriyar Nijar muna ci gaba da fuskantar irin waɗannan matsaloli. Amma mutumin da ya kira kan shi cewa wai yanzu shi ne ya amshe, yayi garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya waɗanda suka san kima da darajar talakawa. An sha gani ba so ɗaya ba so biyu ba, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, takalmin shi cikin ƙafafuwan shi, sai ya je ya jajanta ma jama'a, ya ba su ƙarfin gwiwa, kuma ya ba da umarni a ɗauki mataki ba tare da ɓata lokaci ba. To yanzu menene ake gani yana faruwa yana ƙarawa? Mutumin da ya ce shi ne ta tabbata ba shi ne ba, saboda shi da kanshi ya ba kanshi amsa. Yau sama da shekara guda yana kwance cikin ɗaki jibge. Ƙaƙa hankali gami da tunani za yarda cewa gaba ɗaya baki ɗayan jihohin takwas da ke da kwai cikin ƙasar mu ta Nijar sun samu kansu cikin mawuyacin hali? Tun da kai ka ce ma mutane yanzu ka amshe, kai ne ke saman madafin iko, to sai ka ba mutane amsa domin su lura su gane cewa kai baka da lokacin su ma sam sam sam. Hankalin shi ya karkata wajen ƙasar Mali, wai can yake ƙoƙarin ya je su yi taro, amma bai damu ba da ya je ya zagaya cikin ƙasar mu ta Nijar ya gani cikin wani irin hali al'umma suka samu kansu ciki sakamakon wannan jarabawa daga inda lahi. Haka zalika bai damu ya je ya gani wani irin hali da yanayi da kumcin rayuwa jama'a suka tsinci kansu ciki sakamakon wanzuwar matsaloli na ta'addanci saboda rashin tsaro, a dalilin karan aikin da shi da kanshi da kanshi ya jayo mana wagga fitina cikin ƙasar mu ta Nijar, saboda ya fanci kalar da lamari irin na aikin soji. Ana kashe mutane kula da ma jami'an tsaro FDS, amma ko gezau Cani bai damu ba saboda ba zaɓen shi akai ba. Yanzu gashi nan asarori iri-iri Cani yake nan yana jayo mana. Ƙasashen Benin, Afirkwas da Ghana su kenan suna cin moriyar tallafin da ya kamata a ce jami'an tsaro FDS kinmu masu daban albarka sun samu ta ɓangaren ayyukan soji tsakanin wani formation da tallafi na kayan aiki. Yanzu gashi blindé wajen 38 da ake ce ma M36 da kuɗinsu ya kai wajen miliyan 20 na euro daga ɓangaren ƙasar Amerika. Abu ne wanda ya kamata a ce jami'an tsaro FDS kinmu sun unhwana da shi. Cani ya zo ya jayo mana asara. Ba formation, ba tallafi na kayan aiki, ba ran sanyaman. Yanzu gashi nan 'yan ta'adda sai ci gaba da cin karensu ba babbaka suke yi, suna kafa daula a sassa daban-daban na ƙasar mu. Ku diba ku gani wani abu mai kama da renin wayo.
Bai damu da halin da al'ummar ƙasa suke ciki ba, balle ya je ya jajanta musu, duk da bugun ƙirjin da ya ce a'a yanzu shine ci gaba da asarorin da Cani yake nan yana jayo mana. Ku diba yadda halin rayuwa ya kasance cikin jihar Agadas a game da batun wutar lantarki. Arlit, Ciro, Agadas gari, abin ba a ci a komi. Alhali ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, centrale tana nan wadda za a yi mai aiki da zahir rana cikin Agadas gari kuma sauran sassa daban-daban na ita wannan jiha, domin a kawo ma cibiyar samar da wutar lantarki ta Sonichar, a kawo mata agaji, kasancewar ba ta iya ba Arlit wuta, ta ba Ciro wuta, ta ba Agadas da sauran sassa daban-daban na wannan yanki. Amma ba batu ba labari, sai ma wani abun baƙin ciki da aka yi jiya ne ko shekaran jiya, wai za su yi wani projet akan maganar noman rani, duka jihohi daban-daban na ƙasar ga an sa su banda jihar Agadas. Alhali ko a so ko a ƙiya, jihar Agadas ta taka rawa a zo a gani wajen samar da cimaka ta ɓangaren noman rani. A tsaya ma magana albasa da ma pomme de terre kaɗai, sauran sassa daban-daban na ƙasar ga waƙa ci da su ɓangaren noman rani. Mutanen gafa irin na makaho ne, bai san haka gane shi ba sai in ka taɓa shi. Yanzu ku diba duk da mawuyacin halin da al'umma ta tsinci kanta ciki. Alal misali, abin da ke faruwa jihar Maradi, cikin anguwar da ake kira da suna Bagalam. A ce ba a tausaya ma waɗanga mutane bayan Allah, wani ya rasa gida ne, wani ya rasa ɗiya ne, wani ya rasa gona ta ruwa, ambaliya duk sun tafi da komi, mutane ba gaba ba baya, sai abin da ya zo musu daga lillahi wahidul qahhar. Amma a ce wai har akwai wasu mayagurbin mutane, wai an kafa wani kwamiti da suna a taimaka ma mutane, wai a samu wani mutum ba kumiya ba tsoron Allah, yana sai da tukukuwa yana karawa, sai da Allah ya tona mai asiri aka gano wanga al'amari. Sai da aka azama tirisikil mai adaidaita, sai aka ce hey ku dahi, abubuwa duk sun bi sun arkane sun lalace. Yanzu gashi nan 'yan jarida an hana musu shaket. Kai wata lalacewa, wasu 'yan jarida su ne ke sai da 'yan uwansu 'yan jarida da kansu. Matkulshe da aka ce aras inda ke yana hannun Bala Arabe, wasu 'yan uwan shi 'yan jarida ne suka shishiya shi, wai suka ce espionage yake, ba su yarda da shi ba. Ba kwalaihi ne mutane ke yi ba, a'a, il suffit kawai wani ya tsane ka baya ma ƙamnarka, sai ya ce a'a kai kayi laifi, cikin zargi ne ba. Ko kuma mutum ya rubuta cikin WhatsApp ko Facebook ya ce a'a bai yarda da wani ba. Irin abin gada suka aka yi masu BS da su Ibra tsokon DJ na Sonidep, aka kama su babu gaira babu dalili. Sai lariki gouverne kawai shi kenan, wai sai a kamo ka, a kai ke ba wani kuɗi, kai ke ba wance kuɗi, kai ke wane ne, kai ke wane ne. Wai su san aza duk gwagwarmayar gada ake nan ana yi, wai wani financement ne mutane suke samu, haraka ce ta kuɗi. Ku kun mai da kanku bayan kuɗi, tamma kuke yi, komi kuɗi ne ke yin shi. Mu wajenmu mutunci ya yi kuɗi. Tabbatar gabas ta ɓace ma mutanen ga su da kansu ba su san abin da suke aikata ba. Ka diba wani communiqué wai da aka hiddo wai jiya, wai ana zancen ko ex Assemblée nationale, wai tsoko Assemblée nationale, wai soja ko da galak konalal, wai ya ta yi wakilci Niger a wasu majalisun dokoki na riƙon ƙwarya cikin ƙasashen Burkina Faso da Mali, wai da sunan tsohuwar Assemblée ta jamhuriyar Niger. Wasu ma ca suka yi akwai wani lullubin tugulmusu da aka yi, ba shi kaɗai ba ne, akwai wasu kwararren kula da aka gama kai da su. Za mu binciko mu san da ko suwa da suwa ne ne a cikin wanga mugun al'amari da ake nan ana yi. A ci gaba da addu'a Allah tona musu asiri. To ko da kuka ce ba ruwanku da demokarasi, ina ko ina magana da wai wani sunan tsoko Assemblée nationale, har a ce wai an samu wasu mayagurbin kwarar kula tare da ku, wai an tafi mission dan dai kawai a ci kuɗin wannan ƙasa tamu mai duban albarka, wadda yanzu ga ta nan tana ta tagayyara tana ƙara, amma ba a tausaya mata sam sam. Ko da yake daman al'amarin 26 ga watan Yuli al'amari ne da kwarar kula suka kitsa shi, sai suka shayo mutane irin su Cani, sai da aka tsunduma su tsulum domin ba gaba ba baya. Allah ka taimake mu da taimakonka, ka kuɓutar da wannan ƙasa tamu mai dubin albarka daga cikin hannuwan maƙiyanta. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.